Na masu kallo da sauraron kafar DITV Alheri Radio Kaduna, abin nema fa ya samu, domin kuwa kafar DITV tare da rediyon Alkhairi ta sa muku da shiri mai suna fina-finai. Shirin fina-finai zai rinka zuwa muku ne da jarumai maza da mata, da yake an ce jini da jijiya duk yan uwan juna ne. Mawaƙa ma ba a bar su a baya ba, masu shirya fina-finai har da masu ba da umarni, tsara labari game da rubutawa. Kai ba nan shirin ya tsaya ba, shirin zai rinka sharhi da yin dalla-dalla akan fina-finai, kuma shirin zai rinka bin diddigi da baku bayanai akan halin da duniyar fina-finai take ciki. Da yake an ce duniya tumbin giwa ce, za mu rinka karanto muku labaran duniyar fina-finai don jin ta haka haihu a ragaya. Kai dai ya kasance da shirin fina-finai a kafar DITV da rediyon Alheri nage daɗi goma.
Alheri Radio, mita 97.7 ne.
To haka, sai mu ce masu kallon da sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na fina-finai. Shirin da ke zuwa ma mai kallo da sauraro daga wannan kafa ta Alheri Radio Kaduna, mita 97.7 a zangon FM a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa. Wannan shiri na duniyar fina-finai shiri ne da ke zuwa ma mai kallo da sauraro ta hanyar yin sharhi, fiɗa da kuma tambihi akan al'amuran da suka shafi sha'anin fina-finai, waƙoƙi da kuma waɗansu abubuwa da suke da dangantaka ne da fim. Bisa ga al'ada da tsarin wannan shiri, mukan gayyaci baƙi masana ko kuma waɗanda suke cikin harkar fim a tsundum, tun da kan masu shirya fina-finai da kuma masu ba da umarni da masu kula da aikace-aikace na fim, da masu riƙe kyamara da masu kwalliya, kata masu sharhi akan harkar da ya shafi fim. Mukan kasance tare da su a cikin wannan zaure don yin fiɗa da kuma warware wato tsaki da ainihin dusa don a sami mafita cikin ɓangarorin gaba ɗaya. Yau ma cikin zauren namu a wannan rana, wanda bisa ga al'ada masu kallon da sauranmu sun saba kasancewa da ɗan uwa abokin aiki Salisu Umar Salinga a cikin wannan shiri. Salisu ya yi tattaki, yau ni zan riƙe wato akalar gudanar da shi wannan shiri na fina-finai kafin shi Salisu ya dawo ya ci gaba da jagorantar shirinsa. A cikin zauren namu a wannan rana muna tare da ɗaya daga cikin wato in ce jarumai da sukan fito a cikin fina-finan Hausa, kuma ya kasance yakan fitar da waƙoƙi nasa iri daban-daban, wato Ya'u A. Sharif. Ya'u A. Sharif, barka da wani lokaci.
Barka da raka.
Da fatan an yi so lafiya.
To lafiya ƙalau.
Da an faɗi Ya'u A. Sharif, kilan mutane su rinka alaƙanta wancan sunan da ɗaya daga cikin jarumai, wato Umar M. Sharif.
Wannan gaskiya ne.
Da haka hasashen mutane zama kenan.
Eh sosai, haka dai hake ta hasashen ne da kace.
To in haka ne bari bar shi Ya'u A. Sharif da masu kallon sauran mu. A taƙaice, wane ne Ya'u A. Sharif?
To wannan dai ba wai baƙon abu bane. Saboda ba kuma wannan shine karo na farko zuwa gidan DITV Alheri Radio ba. Kamar yadda na faɗa a baya, hakan zan ƙara maimaitawa. Ni dai sunana Ya'u Abdulaziz Sharif. An haife ni a wata ƙaramar hukuma ana kiranta Katsina Ala na jihar Benue State.
To.
Na girma na yi wayo na a jihar Kaduna. Na yi nursery and primary school a MSO Muslim Student Organization da ke unguwan Kanawa. Bayan mahaifina ya mallaki muhalli a nan Rigasa, sai muka koma nan na ci gaba da secondary school ɗina a wata makaranta wacce aka sani da Ani Secondary School a Rigasa. To dai wannan shine takaitaccen tarihin nawa.
To yaushe ne Ya'u A. Sharif ya samu kansa a cikin harkar fina-finai?
Eto gaskiya wannan da ya ɗauko asali ne tun ina primary school. Kuma Da waƙa na fara gaskiya. Ni ma'abocin Indian film ne tun a wancan lokacin har izuwa yanzu. In na ji waƙar Indiya, ina ƙoƙarin in ga ta yaya zan mai da shi waƙar Hausa. To wani lokacin ma abokaina sai su riƙa min dariya, suna ɗaukar irin ba ma san me nake yi ba.
Ya aka yi.
To ina yi, ina yi dai, ina haka, ina haka, har na rubuta wata waƙa dai wanda gaskiya ita ban yi ta ba a lokacin. Waƙar da na fara yi a studio wannan lokacin waƙar biki ne.
Ka fara shiga studio ka buga.
Na fara shiga studio na rera.
To kafin mu kai ga can wurin, dama abin da muka so mu ji shine mutane san da ba za su kasance a cikin wannan shiri na fina-finai a wannan rana.
Gaskiya.
Akwai tsarin da muke shigowa shi na labaran fina-finai, mu ji ina aka kwana a duniyar fina-finai a cikin wannan mako da ya gabata zuwa yau. Da haka za mu bi Abdullahi kan wannan ɓangare don mu ji labaran fina-finai na wannan mako, ina aka kwana. Abdullahi, ka shirya, gare ka.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama suna.
Ga labaran duniyar fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna, mai karantawa Usman Shehu Shagari da gasa. Farko kaninsu. An sami nasarar kai shahararren daraktan nan Ashiru na Goma zuwa asibiti. Waƙar Hamisu Breaker na ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka yi shuhura a shekara ta 2020 da ta gabata. Waɗannan da ma wasu labaran za ku ji mu tare da su a cikin wannan rana wanda ni Usman Shehu Shagari da gasa zan karanto. Ɗaya daga cikin masu shirya fina-finai na Kannywood, Ashiru na Goma, na fama da rashin lafiya. Rashin lafiyan da ya janyo gidauniyar Fauziya D. Suleiman suka shiga ciki domin tallafa ma rayuwarsa. Kafin faruwar wannan lamari na Fauziya D. Suleiman, an sami waɗansu da suka yunkurin ɗaukar nauyin tsohon daraktan Ashiru na Goma zuwa ga asibiti. To sai dai an sami damuwa daga ɓangarori daban-daban na waɗansu daga cikin 'yan uwansa da suka nuna rashin amincewarsu da kai Ashiru na Goma zuwa ga asibiti, abin da ya janyo daraktan ya ci gaba da kasancewa a cikin wannan yanayi. To sai a cikin wannan wata na Janairu da muke ciki, Fauziya D. Suleiman tare da tawagarta suka isa ga gidan Ashiru na Goma da suka sami nasarar tattaunawa da 'yan uwan nasa, kuma suka ɗauki ɗawainiyarsa zuwa ga asibiti. Shirin labaran fina-finan kafar DITV Alheri Radio Kaduna sun zanta da Fauziya D. Suleiman akan wannan al'amari.
Sunana Fauziya D. Suleiman.
A cikin 'yan kwanaki 2 zuwa 3 da suka wuce, to bayanai na yawo a kafar sada zumunta na zamani akan wani tsohon darakta Ashiru na Goma wanda gidauniyar sun yunkuri kuma har sun kai ga nasarar ɗaukan shi wancan tsohon darakta da ya ta fama da jinya tsawon lokaci zuwa gaban asibiti. Shin wani irin hikima ita gidauniyar taki ta yi amfani da ita wajen samar da daidaito cikin ƙanƙanin lokaci kuma aka samu nasarar zuwa asibiti tare da shi tsohon darakta Ashiru na Goma?
Hikimar da muka yi ita ce, da aka ce mana cewar yan uwansa ne suka ki amincewa a kai shi asibiti, to muka je sai muka fara neman yan uwan nashi, kuma mun je mun musu bayani bayan yan uwan nashi, mun musu bayani irin ayyukan da muke. To sai aka yi sa'a ma a cikin abokan shi da wani dan uwan shi kan irin aikin da muke. Sannan kuma an zo gabar da su kan suna buƙatar wannan dan uwan nasu fita daga wannan halin da yake ciki, don duk da dama har sun yi yunkuri su ma sun fara ƙoƙarin kashi asibiti, don kuma muka da su ma asibiti sun riga sun ɗauko shi, muka ce to mu haɗu da su a asibitin. Saboda haka to da muka je musu da maganar, sai bayan sun dan ba mu uzuri da abubuwan da ya faru a baya, muka ce musu insha Allah mu mun zo ne da kyakkyawan niyyar mu taimaka mai din, Allah ya da duk wani abu da ya faru a baya kawai a manta da shi, a mai a gurin taimakon. Sai suka amince, sai muka yi rubutu a rubuce cewa sun amince mu ɗauki nauyin wannan nasu. To daga nan shi kenan kuma sai muka shiga da shi, aka shiga da shi ya ga likita, aka ji abin da ya kamata.
To wani irin ƙorafi suka yi muku cewa ya ɓata musu rai akan abubuwan da ya faru a baya?
Eh, to su korafin da suke suna ganin cewa kamar su yan fim ɗin sun watsar da shi, sun wakuntar da shi, shine korafin da suka yi. To sai muka sanar da su cewa su ma kuma ɓangaren yan fim ɗin sun da suka yi yunkuri na farko suka ga ba su samu nasara ba, shi yasa da suka janye jikinsu. Amma kuma shi kullum dai ai yana tare da yan fim, tunda kullum yana fita, ɗan yan lazo suke damun shi, kullum yakan fita ya tafi gurin yan fim ɗin da shi yake ci gaba da mu'amala. Dan wani lokaci su yan fim ɗin wani mai bashi 1000, 2,000, 500 haka haka, gudu wanda ya haɗu da shi zai bashi ya ci abinci.
To wani irin lura ne shi likita ya gaya muku yana damun shi tsohon darakta Ashiru na Goma?
To zuwa yanzu dai gaskiya tunda dai sakamako bai gama fita ba, amma dai abin da aka fi tunani shine Kamar damuwa ce, depression, kamar shine ya fi damun shi. Amma dai ba fitar mana da dai result ɗin gaba ɗaya ba dai, yanzu ana kan gwaje-gwaje da bashi magunguna. Amma dai a bayanan da muke gani, kamar likita yana nufi kamar dai damuwa ce tafi damun shi. Zaka iya zama da shi kai hira da shi, sai ya san abubuwa, yana fahimtar abubuwa, sai dai kawai lokaci lokaci sai ɗan sako ma kamar ɗan shirman magana haka.
To ban sani ba ko gidauniyar ku ta tambaye shi tsohon daraktan cewa ko akwai wani abu da yake ji a jikin shi na yanayi na ciwo ko wani ɓangare na gaɓar jikin shi?
To gaskiya mu ba kai tsaye ba mu tattauna da shi ba sai da 'yan uwan shi, saboda shi tunda shi har yanzu bai yarda cewa yana da larura ba. To kai tsaye muka tambaye shi kamar da wannan agogo ba, tunda da dabara muka kai shi aka kai shi asibiti. Saboda haka mu kawai mun zauna mun gaisa da shi ne, mun yi muna kallon shi da haka ana tattauna da shi dai, amma mu kai tsaye ba mu je mun tattauna da shi ba dai. Bayan mun yi hira mun gaisa dai, a gabatar mai da ni a zuwan cewa ni yarinya alƙali ce ma. To daga nan dai kuma har likitan da ya zo ya gan shi, a tunanin shi kamar alƙali ne ya zo ya gan shi, ba wai likita ba ne. Saboda shi har yanzu bai daina da larurar taɓin hankali ko wani abu ko larurar damuwa ba.
Masu sauraron kafar DITV Alheri Radio Kaduna a yanzu na san za su so su ji shin kuɗin da za a kashe ko ake yunkurin kashewa asibiti na sama ma shi wancan tsohon darakta lafiya, gidauniyar ce take ɗauke da wannan ɗawainiya kuma haɗin gwiwa ne tsakanin ƙungiyar fina-finai Kannywood da kuma gidauniyar ki da kuma waɗansu ɓangare na 'yan uwan nashi?
To gaskiya kusan zan ce gidauniyar mu, tunda da farko bayan mun ga sanarwar rashin lafiyar nashi, mun gan shi a kafafen yaɗa labarai, mun tuntuɓi wasu 'yan fim, ce to su yanzu a shirye suke da inda ya amince za a taimaka mai, 'yan uwan shi ma sun amince, a shirye suke da su haɗin gwiwa a taimaka mai ɗin. To sai na sanar da su cewa in dai magana rashin lafiya ce, to mu ƙungiyar mu kai ta ɗauki bayan wannan rashin lafiya, wato ƙungiyar mu ta Ethical Dignity Foundation, muka ci mun ɗauki nauyin jinyar shi, amma duk wani abubuwa kuma da ya biyo bayan, misali ko na magana abinci ko na magana kayan sutura ko na wani abu tallafi, duk yana buƙatar tallafi ta kowane ɓangare, to kowa zai kuma iya shigowa a yi. Amma dai zuwa yanzu dai maganar rashin lafiyar shi mu ne muka ɗauki tare da insha Allah rashin ita wannan ƙungiya ta mu ta Ethical Dignity Foundation za mu ci gaba da kula da dukkanin abin da ya shafi lafiyar shi.
To muna fata Allah ya bashi lafiya ya kuma kare gaba.
Ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ke ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya.
A shekara ta 2020 da aka yi ban kwana da ita, ɗaya daga cikin mawaƙa Hamisu Breaker shine wanda ya yi shuhura a duniyar waƙa, domin kuwa waƙoƙin nasa sun sami karɓuwa a wajen mutane, inda da yawa daga cikin waƙoƙin suka dinga ratsa wurare daban-daban a cikin al'umma. Har ma an sami lokacin da matan aure ke rawa da mazansu kuma suke sawa a kafafen sada zumunta ta hanyar kwaikwayon waƙar shi Hamisu Breaker, abin da ya janyo da yawa daga cikin malamai ke ta Allah wadare da faruwar wannan al'amari. Da yawa daga cikin masu shirya fina-finai sun mai da hankalinsu wajen mu'amala da kafar sada zumunta, wanda suna gani wannan shine hanya ɗaya tilo da ta kawo musu mafita wajen gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Shirin labaran fina-finan DITV Alheri Radio Kaduna ya lura cewa dukkanin masu shirya fina-finan da muke zantawa da su suna shaida mana cewa babu shakka sun riga sun mai da hankalinsu akan abin da ya shafi yanar gizo-gizo, da da yawa suke ganin sun rigaya sun yi bai-bai da batun faifan CD wajen mu'amalar siye da siyarwar kasa-kasansu.
Kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne, ni ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna. Kalle ki ga ki da badani, to me za ya damu kalbina? Yau za na yi amotin da na gane kina da tausayi. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mabiya kalamai.
Ƙarshen labaran duniyar fina-finan wannan rana kenan, wanda ni Usman Shehu Shagari da gasa. To masha Allah, sai mu ce barkamu da dawowa a wannan ɓangare na labaran kafar DITV ko labaran fina-finan DITV a Alheri Radio Kaduna. Masu kallonmu da sauraron mu, idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinka kana sauraron shirin fina-finai wanda ake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, wanda wannan rana da Usman Shehu Shagari da gasa nake jagoranta kafin mai jagorantar shirin a baya, wato Salisu Umar Salinga, ya dawo daga tattakin da ya yi. Kuma a cikin zauren namu a wannan rana muna tare da ɗaya daga cikin zagakuran wato masu shiga cikin fina-finai kuma mawaƙi daga gefe guda, wato ya iya Sharif. Ya iya Sharif, mun dawo cikin zaure.
Ɗazun ka fara ba mu wata bayani cewan ka fara rubuta waƙa ne tun kana makaranta. Har ɗaya daga waƙar da ka fara rubutawa ta farko ka ma kasa shiga studio ka rera ta, sai waƙan biki. Waƙan bikin naka ne ko na aboki ne? Tunda
Na wani wan abokina ne gaskiya. Shi ne na miya a wannan lokacin.
To ita zama kamar ta farko kenan a wurinka.
Ita ce waƙar farko a wurina.
To za ka iya ɗan mana koda baiti ɗaya ne a cikin waƙar? Za ta dawo, za ta iya dawo mutane nisa.
A to, za ka mun anshi kenan.
A ko baka aishi ba in ka yi ta a haka nan ko baki ɗaya na san masu sauraron mu za su ɗan ji ita ce waƙar shi Ya'u Sharif na farko.
Eh, gaskiya ne. To waƙar dai ita ce: Muhammad Sani ango Khadija ta zam amarya, auren soyayya an ɗaura, dangi kowa murna.
To in ka ce maka aishi ba biya Allah zan ce.
Gaskiya ne.
Dan ni ban ga karin waƙar ka kari ne wanda yake da ɗaukan hankali ana saka mai sauti.
Gaskiya ne. Sai ka ji ya fita daban.
Na san da yawa za a rausaya kuma za a girgiza.
Gaskiya ne.
To idan aka ce fim wani masu saka kallon ku a cikin kilan YouTube ce ko kuma faifan CD kusan kawai abin da suka fi yadda kawai da shi shine rawan ta yi kyau ko kuma wancan kayan da aka sa yayan mun sai ma na je na ɗinka irin shi, ko kuma ka jarumar ce ta iya kallon soyayya ko jarumin ya iya kalamai wanda duk irin wannan abubuwan in ka kalle su sai ka ga su ba ma san wata gwagwarmaya da ake ciki wajen shirya shi wannan fim ɗin ba.
Gaskiya ne. Ya yi kyau. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ban sani ba. Sosai kuwa.
Na san banda batun waƙa ka shiga fina-finai daban-daban.
Gaskiya ne.
Lokacin da kake rayuwar sana'an fim wani abu ne kilan za ka fi iya tunawa da shi na gwagwarmaya wanda kilan in ka tuna da shi kai tsaye za ka ji a ranka cewa fim fa ba ƙaramin gwagwarmaya ba ne ke da shi kafin mai kallon ka ko mai masu kallon ka bisa akwatin talabijin kawai su ga an sa waƙan kai tsaye wani.
Eh, gaskiya ne. Saboda ka ga mafi akasarin mutane fa idan suna kallon fim ko suna ganin wani a fim, suna ganin kawai daga na zo za a sa ni nema. To abun ba haka yake ba gaskiya.
To yanzu kamar ni na tashi kawai tunda na san Ya'u na kuma san kilan daren tuna tare da ƴan fim ba zan iya zuwa kai tsaye in ce daga na zo a shiga.
Gaskiya fim ba haka yake ba.
To.
Saboda na farko ka san babu wanda ake haifan shi da iyawa dama. To ka tsaya ka koya. Mafi yawanci ba fim yake kawo su ba.
To.
Ni kaina ba fim ya kawo ni ba gaskiya.
Me ya kawo, me ya kawo su?
Baya ga waƙar da na fara, sai na ga kai waƙar nan fa kafin duk da dai na san dai Allah ke yi. Amma na ga waƙar nan kafin fa na kai ma cin burina akwai aiki gabana. Sai na ce to bari in kama wata sana'a a gefen fim ɗin nan in gani. Sai akwai wani kusan abokina shi sound yake yi a fim. Masu ɗaukan murya kenan.
To wato sana'a shi idan za a yi fim shi zai tafi da kayan ɗaukan murya.
Kayan aikin shi, shi murya kawai ke ɗauka.
To.
Sai na fara ce mai to gaskiya ni ina so ya koya min wannan aikin. Sai ce to zan iya, na ce zan iya. Ya ce akwai fa wahala, na ce zan gwada dai in gani. Muka fara zuwa da shi aiki ɗaya biyu, ɗaya biyu, ɗaya biyu, yana nuna min yadda abun yake. To kafin ka ce wani abu sai kayan ma da yake aiki sai ya bar mun su a hannuna. Ci gaba da aikin da shi. Saboda shi target ɗin shi producing yake so ya riƙa yi.
To.
To da taimakon Allah kuma aka fara bashi producing ɗin. Ni kuma sai ya bar mun kayan sound ɗin. In aka kira shi aiki sai ya haɗa su da ni. Sai in je in yi wannan aikin a lokacin. Na zo na fara ƙoƙari na a sound gaskiya. Na yi aikin fina-finai da dama wanda wasu ma ba zan ma iya tuna sunansu ba. To daga nan
Amma idan za ka yi ka haɗa fina-finai sun kai kamar kilan nawa misali wanda kuma za ka yi tunawa cikinsu?
gaskiya fim ɗin da ba zan manta da shi ba
A cikin wanda ka haɗa.
wanda na Abdul M Sharif ne.
Ok. Me sunan shi?
Sunan fim ɗin Muradin Raina.
To.
A fim ɗin aka fara saka ni na fito ƙanin Lawal Ahmad a wannan lokacin.
Ina nufin wai fim da kake haɗa masu sound. A cikin wanda kake haɗa masu sound tunda ka ce ka shi wancan abokin naka yakan bar kama da kayan haɗa sound ɗin kakan je ka ɗauka ka zo kuma ka haɗa.
Sound, eh, kayan sound ɗin. Eh,
A cikin wanda ka haɗa da ƙwaya ɗaya daga cikin misali wanda kila mai sauraro zai ce a na taɓa kallon ko fim kaza shi wane shi ya haɗa sound ɗin fim ɗin?
eh, a gaskiya suna da yawa. Eh, akwai Marubuci sunan fim ɗin.
To. Kai ka haɗa sound ɗin shi?
Akwai kuma wani fim ni ne sound ɗin shi gaskiya. Sannan akwai wani fim ma da ba zan manta da shi ba na Hamisu Ba Wasa, sunan fim ɗin Garwashi.
To.
Ni ne sound ɗin shi ma.
Wato garwashi da an san ba abu ne mai sauƙi ba.
Gaskiya.
Da aka wato kan katse ka da wancan bayani da ka ɗauko mana na cewa kana ƙoƙari kana harhaɗa abubuwa bayan wancan abokin naka ya bar maka fagen, don mun tambaye ka kan yadda ake fama da gwagwarmaya kafin har a kai ga cimma muradin da ake so. Don ka kamo wata kalma ka ce mani kusan masu shiga fim yawancinsu
Suna zuwa ko su ɗauka da kasan zo za a sa su a fim. To ba haka yake ba. Gaskiya abin akwai wahala. Sai ka yi ma kamar ka haƙura gaba ɗaya. Saboda idan ba zan manta ba, akwai wasu fina-finai a baya wanda ba lallai ba ne na faɗi sunansu. In muka je wajen fim ɗin ma da mu ake tafiya su shugabannin.
Eh, kuna da kwaɗayin za a sa ku a ciki.
Yawwa, da mun je ma mun gama kai musu kayan da za a yi sai a kore mu waje.
To.
Ba a so ma mu ga yadda abin yake saboda biya.
Ake
Sai a kore mu waje. Saboda gaskiya lokacin muna da yawa, ni da wasu abokaina haka suka yi ta guduwa ɗaya bayan ɗaya.
So ganin kawai wannan aikin
Abin ba abu ba ne mai sauƙi. Haka suka yi ta guduwa ɗaya bayan ɗaya suna guduwa, suka ce wani ce shi ba zai iya wannan wahalar ba. A haka ne dai kawai na daure. Na ci gaba da in za a yi fim ɗin ma sai an gaya min inda za a yi fim ɗin ma zan je. In na je kuma a hana ni shiga, amma zan tsaya duk da haka.
To ni ba gaba da ban gane ba. Ka san wani wasu lokutan za ga fim a tsakar gida ne ai za a yi shi ko kuma a cikin ɗaki ne falo kawai. Irin wannan gurin ne akan hana a shiga.
To ai gidaje ne na mutane.
To.
Ba zai yiwu a ce dan za mu yi fim ba mun kama wannan wurin kowa kuma dan muna tare da shi ya shigo.
To.
Saboda akwai production manager gaskiya bayan producer.
Okay.
Shi production manager zai iya zagin kowa a production. Zai iya cewa sosai kuwa.
Zagi da ashariya?
Ai production manager gaskiya ba a son mutum mai sanyi sanyi.
Wato a taƙaice kan yana da tsawa, zai tsawatar ma da kowa.
Yana da tsawa sosai. In ba a kira ka ba, in wane da wane za su yi fim a nan wurin, in ban da crew ɗin ma'aikatan, cameraman, sound, producers, director, assistant director irin waɗannan su jaruman da za su yi acting a wurin. In ba su ba, ba a so kowa ya shigo wurin.
To.
Saboda gida ne na mutane, yawanci ba hotel ake zuwa ba.
To.
Za a iya zuwa ƙila a nema abu a rasa.
An ɗauki kayan wani.
An ɗauke kayan wani. To wa za a zarga kuna da yawa. Amma in mu biyu ne a wurin nan, cikin mu biyun nan wani ya ɓace, dole cikin mu biyun nan wani ne ya ɗauke shi.
Wani ya ɗauka.
To ka ji dalili kenan.
To, na fahimta. To na san kuma da akwai wasu abubuwa da dama. Misali lokacin da ka tsallake wayannan abubuwa har ka zo ka fara shirya naka na kanka, wato waƙoƙi da sauran abubuwa. Kafin maka wani tambaya zan san Abdullahi kila in ya shirya zai saka min wata ɗaya daga cikin waƙoƙinka. In mun kalla mun dawo zan maka wasu tambayoyi a kai domin zan bari masu kallon mu da sauraron mu tukunna su fara kallon waƙar. In aka dawo sai mu ji irin tambayoyin da zan yi maka. Abdullahi in ka shirya.
Soyayya ta sani murmushi, shauƙi babu misaltuwa. Bani guri ta saka na buɗe soyayya tsanin rayuwa.
Soyayya mai sanya marmashi, shauƙi babu misaltuwa. Bana guri ta suka na buɗe soyayya tsanin rayuwa.
Ita soyayya haka take shiga rai ba ta tambaya. Tunda na saki a zuciya ya zama dole na sanyo juriya. Na tuna ki masoyiya sai na ga fuska ta ta yi dariya. Sai ki sani a zuciya har abada ba za na guje ki ba.
Yawo ya Sharif, mun dawo. Na san masu kallon mu da sauraron mu sun saurari ita waccar waƙa wadda da murya ta asirce take nima da na sako waɗansu baitoci.
Za ka iya ai.
Kafin mu tafi mu kalli waccan waƙa ta gabata yanzu, kusan mun yi magana ne akan irin fama da ake da kai kawo da gwagwarmaya wajen haɗa fina-finai da sauran abubuwa irin wannan, da wasu waƙoƙin da yawansu ba sa wuce minti 10.
Gaskiya ne.
Amma kilan za a ta fama da gwagwarmaya kafin haɗa su. Ita wannan waƙa da muka kalla yanzu, na san masu kallon mu a akwatin talabijin sun gan ku a jikin taragon jirgi.
Gaskiya ne.
A gan ku kuma a wurare daban-daban. Ba ku je falo ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To me ya ɗauki hankalin ku ka tafi taragon jirgi? Don waɗansu sukan tattare na za a gansu cikin fulawoyi ne.
Eh.
Ita taragon jirgi kuma ta yarinya ta ɗauki kara a hannunta. Ta ɗan yi wa masoyi ta ɗan barazana shi kuma ta buge shi.
Gaskiya.
Shi kuma sai ya kauce, ya zamanto dai da akwai abubuwa abin kallo. Ta ya kuke samun irin waɗannan wurare idan kuna son ku yi shooting fim? Tunda ku 'yan fim ne kawai, tunda kowa na son ku, kuna da alfarma da kun je kawai da kyamarorin ku kawai za ku fara, za a ba ku dama, ko ta ya tsarin yake, tunda gashi a cikin kuma filin jirgi, jirgi ne mai ɗaukan fasinja.
Na ba haka ake. Sosai kuwa.
Eh, to ta aka ba kowa kuma a wurin?
Ba kowa.
Ko kyamara take cike da mutanen?
A'a, ba haka ba ne.
To ya aka yi?
A lokacin da ka fara tunanin yin shooting fim ko waƙa, baya abu na farko da za ka fara yi neman location inda za ka yi wannan waƙar taka.
To. Wato yadda za ta dace da kalmomin da suke cikin.
Yauwa. Na tashi zan yi shooting waƙa, bayan mun zauna da director na bashi waƙan, sai ce mun wane tunani nake yi ne akan waƙan nan da zamuyi, ina nake ganin ya dace. Na ce ni ban sani ba. Tunda dai kai ne director, komai ka ga ya kamata ya dace kawai ka yi shi. Sai ce to ba matsala, bari ya gama jin waƙan tukuna. Bayan kwana biyu sai ce mun waƙan nan yana da kyau mu je mu nemi titin jirgi na nan Rigasa. In son samu ne ma har da jirgin. Sai na ce kai, wannan ai babban magana ne. Yanzu mu je mu nemi jirgi, muna zuwa ma kafin ma a gama mu ga manajan ma ba ƙaramin aiki ba ne. Sai ce ai wani abin sai an gwada, mu dai je kawai. Kuma shi bai je ba.
Tunanin shi ne dai kawai tunda shi ne darakta.
Shi director in samu kawai
Kuma tunanin shi ya bashi cewa idan aka kai waƙar kan titin jirgin nan za ta ba da ma'ana.
za ta ba da ma'ana. Sai na ce mai eh, kuma waƙar za ta yi kyau a titin jirgi gaskiya. Amma ban san ta inda zan fara ba. To akwai wani abokina yana aiki a wuraren. Na same shi muka yi magana da shi, sai ce mun gaskiya dole sai mun samu manaja. Sai ce mun amma shi ƙoƙarin da zai mun, duk sanda manaja yake nan zai kira ni in zo kawai in same shi, sai mu je ofis ɗin manajan tare da shi. Na ce to ba matsala. Muna haka kuwa kawai sai ya kira ni ya ce manaja na nan. Na tashi na je na sami manajan, muka je muka gaishe da shi, muka ce zan yi shooting waƙa ne. Kuma gaskiya nan wurin ne ya dace da waƙar nan da zamuyi.
To.
Sai abin ya bashi dariya. Sai ce to ai shi ma bai da iko ne zai ba mu wurin nan. Saboda akwai masu gidan shi kuma suna Abuja.
To.
Ya za a yi kenan? Ya ce to ai mu tunda muka zo kai ne za ka mana komai. Sai ce to mu bashi nan da kwana biyu. Bayan kwana biyu sai ya kira mu, sai ce ai yayi magana da masu gidan nashi. Mu zo muyi. Shi ya ma ɗauka ya ne roƙon mana alfarma har jirgin za mu yi amfani da shi.
To.
Amma sun ba mu 'yan lokuta ne kaɗan.
Kilan minti 30, awa ɗaya.
Bai ma kai minti 30 ba, ai bai wuce minti 15 ba suka ba mu. Saboda jirgi ne na fasinja. Lokacin da muka yi amfani da jirgin daidai lokacin da ya zo ya sauke fasinja ne.
Kafin wasu su hau.
Kafin wasu su hau. A wannan 'yan lokutan ya ce muyi abin da zamuyi. To a nan lokacin muka ɗan yi ɗauki abubuwan da zamuyi da cikin jirgin da wajen jirgin muka ɗauka, sai daraktan ya ce shi ya ɗauki abin da ya kamata ya ɗauka.
To a lokacin maganar sound fa,
Ai shi.
wannan waƙar da ake ji duka a wurin kuka yi ta?
A'a.
To.
Muna zuwa da rediyo ne.
To sai kuna ɗan mamin.
Sai dama ai kowa ya iya waƙan. Ita yarinyar ma in bata iya ba wani rubuta waƙar ake yi.
Eh to.
Sai a riƙa faɗa tana faɗa.
A bata. To.
Sai mu zo da rediyo mu kunna, ana mamin ana recording. A haka haka muke yi har mu kammala.
To in kun gama sai ku je ku cire ainihin waƙar taku ta studio sai ku ɗaura ta wurin.
Yauwa eh, sai mu ɗaura ta a can.
To.
To na fahimta. Ɗazu na maka wani tambaya. Na ce wani abu ne ka taɓa fuskanta a cikin sana'ar ka ta fim wanda kila in ka tuna za ka ji damuwa ya kama ka a cikin harkar fina-finai tun daga lokacin da ka fara zuwa yanzu?
Eh to, gaskiya abu ɗaya ne wanda ni ba zan manta da shi ba gaskiya. Wanda kusan in ce an ci zarafi na ne ma.
A kan sana'ar fim ɗin?
Waƙa ce.
To, kan waƙa.
Eh. Wata baiwa Allah ta bani waƙa in mata. To ita ba nan take ba. Ƙanwar matar wani babban police ne gaskiya. Kuma bikin ya kusa. Ta bani waƙa, muka yi ciniki da ita, ta biya ni. To ran da zan kai mata waƙar, dan gidan police ma suke gadin gidan. Ran da zan kai mata waƙar, shi kuma sai Allah ya sa yana gida.
Shi mai gidan?
Shi mai gidan. Kamar ranar Sunday ne haka. Yana zaune a waje haka shi da mutane suna fira. Sai na kira ta a waya. Sai ta fito. Sai na ba ta plate ɗin waƙar, CD kenan na waƙar nata. Sai ta ce ta gode, ta yi godiya, muka yi sallama, ta shiga gida. To har na juya ma na fara tafiya, sai ya sa cikin 'yan sandan da suke gadin gidan, sai ya sa wani ya kira ni. Sai na ce to ba matsala, sai na je. Ina zuwa kawai bai tambaye ni ba, bai ji dalili ba, kawai ya hau ni da duka. Da duka da tokari da komai da komai ma. To ni abin yana ban mamaki, me yasa ba za a tsaya a ji me ya kawo ni ba? Bai ma saurare ni ba. Sai ya haɗa ni da wani ɗan sanda, aka sa ni a mashin, suka sa ni a tsakiya, mu je police station na Rigasa. Kafin mu isa ya riga ya kira DPO a waya, kawai na zo a kulle ni.
Duk dai ba tambayi me ya faru
ba. Ba tambayi me ya faru ba. Muna zuwa aka ajiye ni a bayan kanta, sai DPO ya faru, ya zo, yana zuwa sai ce to an ce ya kulle ni, amma shi bai ma san me ya faru ba. Sai tambaye ni me yake faruwa, na ce me ni waƙa nake yi. Kuma an bani waƙa ne ƙanwar matarsa, na riga na yi waƙan na kawo mata, amma bai tambaye ni ba. Ya hau ni da duka. Sai DPO ya ce to me shaida ta ta hakan? To list ɗin da ta bani na sunayen waɗanda za a sa a waƙan yana aljihuna, ban bata ba.
Kuma bai faɗi da can wanda aka dinga
tambola. Sai na ciro, sai na nuna mai. Sai shi kawai DPO abun ma ya bashi dariya.
Ha?
Sai to ai wannan ba wani abu ne, to in dai in zai kulle ni amma sai an taho da yarinya.
A ji me dalili.
A ji me dalili. Ashe shi ya ce ma DPO na hana ƙanwar matar shi aure.
Ha?
Yace shi ba haka aka gaya mai ba. To aka yi aka yi a taho da yarinyan kuma ya ƙi bari a taho da yarinyan. Sai DPO ya ce in tafi kawai abuna. Tafi. To shine abin da gaskiya duk sanda na tuna shi ɓacin rai yake. Mun shirya da shi sosai, muna gaisuwa ma.
Daga baya.
Daga baya.
Da ya zo ya fahimci.
Da ya zo ya fahimci wannan.
Ba mai kashe aure ba ne.
Ba kashe aure ba ne. Gaskiya.
To masu kallon mu da sauraron mu, idan kana da sha'awar za ka yi ma shi wannan gwarzo namu tambaya, wato Ya'u A. Sharif, za ka iya turawa saƙo rubutacce akan lambar waya ta 08034891544. Zan sake maimaitawa a taƙaice, 08034891544. Sannan kafin nan za mu buɗe lambar waya idan lokaci ya yi, wanda za mu baiwa masu kallon mu da sauraron mu dama su kira waya kai tsaye domin yin tambaya ga shi baƙonmu. Amma kafin mu kai ga batun buɗe shi layin waya, wacce mun ji wani abu na damuwa ne. Wani abu ne kuma za ka iya tunawa shi a cikin sana'ar ku ta waƙa da fim wanda kusan da ka tuna shi za ka ji daɗi a ranka, tunda wancan an sha tamola?
Gaskiya ne. To gaskiya farko dai babu abin da yake min daɗi a raina illa in ji mutane ko sun kira ni a waya, sai sun kira ni ne mu gaisa su mun fatan alkhairi. To abin yana min daɗi sosai gaskiya. Ko da mutum Ina so gaskiya.
Wato kana son zumunci. Saɓanin yadda wasu suke kallon mawaƙan nan kusan suna da yawan a ce kamar girman kai ko kuma gudun mutane ma a lokuta daban-daban ana, wato kai ba ruwanka da wannan tsarin.
Ai ni ban ma kashe waya, ko mun dare ka kira ni za ka same ni. Ko ina bacci waya na tana vibrating, in ta yi zan ji.
Za kuma ka ɗauka.
Zan kuma ɗauka.
To batun iyali fa?
Tukunna dai gaskiya.
Kana kasuwa kenan.
Ina kasuwa.
Wani kamfani ne kake tare da shi, musamman idan aka ce kowane ɗan fim akwai kamfanin da yake tare da shi yake aiki a ƙarƙashin su ko kuma ya fiye mu'amala tare da su?
Eh, kamfanin da nake tare da shi wanda jama'a da yawa sun san shi shine Sharif Studio.
Wane ne Gwarzonka a cikin industry?
Gaskiya ban da wani gwarzo wanda ya wuce Abdul M Sharif.
Shi gwarzo ne kaɗai ko mai gida ne ko kuma abokin aiki ne?
Duka ma. Duka ma ne.
Wato kakan ji daɗi da ka kalli fina-finan shi ko kuma kuna harka da shi wurin kilan rawa ko waƙa ko kuma shirya fim?
Gaskiya ai so tari wajen fina-finan ma nashi tare muke tafiya da shi.
Akan ce mafi yawan lokuta masu shirya fim sukan ji daɗin a ce suna yin acting da wata ce ko yin waƙa da wata daga cikin abokanan sana'ar ku. Shin kai ma kana da irin wani tsarin a ranka, kila ka ji ka fi son ka yi shooting fim da wance ko ka fi son ka yi acting a haɗa ka da wance ku yi shirin fim ko waƙa ko wani abu, ko kuma in naka ne na kanka, kana da irin wannan ra'ayin kai ma?
Gaskiya ni ban da wannan ra'ayin. Kawai abin da na sani, in za mu yi shooting da mace fim ko waƙa, ina son wacce za ta bani abin da nake so.
To ta yaya za a yi ka gane wacce ta baka abin da kake so idan Ta
Za ka gane. Saboda idan mace ta sa abin a ranta, kana kallo za ka gane. Yanzu misali, zan yi waƙa da ke, sai na tura miki waƙan, cikin kwana 2 ya kamata ki haddace waƙan nan. Duk wacce ka tura mata waƙa kwana 2, 3, 4, sati ɗaya bata haddace waƙan ba, wallahi bata sa abin a ranta ba.
To.
Ka je kawai ka nemo wata, saboda ko kun zo shooting wahala za ta baka.
A to waƙa ba kuna yin ta a studio ba ne da me haɗa haddan waƙa da kuma batun iyawa ko rashin iyawa? Tunda kilan akwai masu rera waƙa daban wani lokaci a studio. Ita wannan gwarzuwa ce kawai ta hawa waƙan ne a cikin fim. Me ya haɗa ta da shi ta haddace wancan waƙan da?
To ai shi ɗan kallo a koda yaushe idan yana kallon waƙa yana so ya ga mutum ya kamar shi ya rera waƙan ma da gaske.
To.
Ka bi waƙar yadda ya kamata. Saboda in baka bin waƙan ganewa ake, sai ga mutum ma ana ya zama abin ma zagi ma.
To ana da ganin shi ba ba shi ba za a ce da ganin
Ba kana ganin shi ka san ba shi ba.
Bari in kuma wajen Abdullahi kafin mu koma ga masu kallon mu da sauraron mu, mu ƙara ɗaukan waƙa ɗaya in ya so sai mu waiwai masu kallon mu da sauraron mu. Abdullahi, in ka shirya, sai mu je gare ka.
Ke na riƙe abar so mai kyau da kwalliya, mata ku ƙarshen juna sami yar fara.
Kai na riƙe abar so gasa ta zuciya, a rawar ku babu gada sai ku yi rawa ta langa.
Matso sirri na zuciya zan baki, a mafarki ke nake gani yar kirki. Aboki jina kira sunanki, ya tasan sai ya ce na aika sadaki. Na biya aure tun da ina begenki, jikina rayuwa na zo in baki, in ƙarasa rayuwa da ke.
Na raina sanda kake mini kaji dan uwa, ranar da baba ta ce na samu damuwa, da ƙawata muka je kogi ɗebo ruwa. Na sanya tulu a rafin na ci ɗimuwa, ranar bikin mu ce na gani da idanuwa, sanadin tunanin ka tulu na har ya fashe ga inna.
Yar uwa kin dace kin samu ɗan uwa, ki zama mallakinsa ku samu ƙaruwa, a garin mu ba kamar sa kin ji yar uwa.
Sai ku tashi kuke baya kyau da kwalliya, ga shigar mu ta ɗaura ko babu dariya. Wa ma zai kula shi mummuna mai bakin idanu ya samu yar fara.
Na ji kowa nuna bajintarsa, kun ga rawa ta dandali 'yan mata kun iya.
Kun ga zahiri ya maza kumar maza, wata rawa kuke ta yi na ga kuna a ingiza.
Rayuwar cikin ruwa kun ga bado na yaɗuwa, a fagen so kun san ni na zarce kainuwa.
Sai ka zo na baka labarin yadda kai kake, na ɗauki alkawar zan yi rayuwa da kai.
Na zo ki bani labarin soyayya, kin san da ni da ke ba jayayya. Yar fara kyakkyawa mai alkunya.
Na baki kai na ki juriya, kin ratsa har jini kin shiga jijiya. Na shirya ki zama amarya, ki matso ki matso yar fara.
Kifin da ke agogo in ya rasa ruwa, ci kaɗan kai ka san zai rasa rayuwa. To kamar a ce ni da kai mun yi rabuwa, tun da kai kayo da shan so yayi yaɗuwa, ka ɗara duk uwa. In babu kai dole in bar ta duniya.
To haka. Barkamu da dawowa daga kallon mutanen karkara. Wato ya umman ganka a karkara yanzu. Can kuma ga itatuwa, ga gidan ƙasa, ga dannin kara, ga abubuwa iri daban-daban.
Gaskiya ne.
To wannan design da kyamara ne ko kuwa a ƙauyen aka tafi aka shirya wancan waƙa?
A ƙauyen muka tafi musamman saboda waƙar.
Da jama'ar ka duka da kayan aiki aka tafi ƙauye aka je aka zauna.
Da jama'a da kowa da kowa nan muka tafi muka je saboda shi daraktan Mustapha M Sharif ne daraktan nan. Da na tura mai waƙan cewa ya waƙar nan a ƙauye za a yi ta dole.
To.
Sai na tsaya na kai ƙauyen nan fa dole, kuma ya ce akwai sai na sa 'yan rawa.
Duk da haka.
Duk da haka na ce to ba matsala darakto, bari in iya ƙoƙari na. Bayan na ɗauka kamara da MP3 na za mu sa, na tattara abokaina da waƴanda na sani, na ce mu tafi. Muka je can, muna zuwa sai shi mai garin Gwarawan ya ce shi ma fa sai an bashi wani abu.
Au. To zai shiga cikin fim ɗin ne a yi da shi?
Ina ai garinsa aka zo.
To.
Ya ce mana zuwa muke mu kama manyan gidaje ko hotel ko wani park ko wani abu mai shooting sai mun biya.
Sai kun biya.
To su ma su yau an zo wajen su.
To yanzu tunda an zo karkara duk da tsakar titi za a yi.
To in mun ga za mu iya, to in ba za mu iya ba mu ƙara gaba.
Za ku.
Na ce to za mu yi tunda mun riga mun zo. Haka muka ja shi gefe muka ɗan bashi abin da za mu bashi.
Sannan aka bari aka ɗauki ta wannan waƙa.
Tukunna ya ƙyale mu muka yi.
Wato kusan duka ko da su irin ɓangarori aka taɓa sai a ga da akwai jan aiki a gaban mai kallo, a gaban masu shirya fina-finai da waƙoƙi da sauran abubuwa irin haka nan.
Gaskiya.
Yawo M Sharif, kusan duk irin gwagwarmayar da bawa zai yi yana kallon akwai abin da yake fatan ya cimmawa.
Gaskiya ne.
Menene fatanka? Tunda kowane buri da akwai bawa da akwai tunani a cikin buri a cikin ransa.
Gaskiya ne. Sosai kuwa, saboda ma ɗan adam ma da buri yake mutuwa. Kuma Allah ya halicci kowa da buri a ransa.
Haka.
To ni dai gaskiya buri na kusan in ce ɗaya ne. Shi ne ni ba wai ina so in zama jarumi ba ne na iya Arewa ko Najeriya kaɗai. Ni buri na ina so in zama jarumi ne na duk duniya ana kallo na. Shi ne buri na kawai.
To masha Allah, Allah ya tabbatar da nasarar haka.
Amin ya Allah.
Bari in duba ko muna da saƙonni a wajen masu kallon mu da sauran kafin buɗe layin waya. A shi wani misa kuke ta salam, ina wa baƙo barka da zuwa da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya. Idan ana buƙatar ganin sa wani studio yake? Daga Ismail Ibrahim mai tafsiri da ke Barna. Wai kamar ya faɗi ko? Ya ce na Sharif Studio.
Sharif Studio.
Wane gari yake Sharif Studio?
Ina nan a bypass wajen Umar M Sharif.
Yake tutu. To wannan mai sauƙi ta salam, fatan alkhairi a gare ku. A gaskiya wannan kaddara ne, kar ka damu, haka rayuwa take, bayan wuya sai daɗi. Sako daga Baban Gaji ofisa da ke mota da ke roundabout kasuwan barci a nan cikin garin Kano. To wancan jibga da kashe hannun ofisa, ai duk da ka ci an tara an shirya, yanzu kusan batun faɗa babu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne, babu ita.
Salam, sunana Misbahu da ke Jabi Road. Wani abinci baƙo ya fi so a rayuwar shi? Wani abinci ka fi so baƙo?
Eh to ni dai gaskiya abinci da na fi so a rayuwata, na fi son tuwon shinkafa miyan ɗanyen kuɓewa ya ji kifi ba nama ba.
To, wato in dai ba ruwanka da shinkafa ta tsotse ba abin da ya shafi da.
A ina gaskiya ne.
To tunda baƙo ya maka shi wannan tambaya, a cikin harkar fim ina da ina ƙafafuwanka suka kai a tarayyar Najeriya?
Gaskiya a Arewa dai kusan in ce ba garin da ban je ba gaskiya. Kuma duk harkar fim ɗin ne. Na Tafiya da Abdul M Sharif, yau muna Kano mun yi kwana uku huɗu, gobe muna Jigawa, jibi muna Jos, gata muna haka muke ta yi. Wani lokacin muka fita za mu yi sati 2, sati 3 mu dawo ba. Wani lokacin muka fita ma sai mu yi wata ma.
To kun taɓa tsallaka ƙasa? Wato kun taɓa zuwa wata ƙasa daban banda Najeriya cikin harkar fim?
Eh.
Kamar ina da ina?
Mun je Nijar gaskiya, saboda mun je har mun kai ƙarshen Nijar ma mu.
Gaba ɗaya?
Eh to.
Kun kewaye ta kenan? Da harkar can kun je kuna shooting fim ne ko kuma wani abun ya kai ku daban?
Ai mun yi tafiya. A'a, an gayyace shi ne show haka.
To irin kamar da ake na sallah
Kamar wasa, a ba ma na sallah ba ne, kawai wani ne ya haɗa show ce za mu je gari kaza, za mu je nan garin, za mu je nan garin, mun je kusan garuruwa huɗu ko biyar ma. Duk garin da muka yi za mu kwana 2 kafin mu yi show ɗin. Da muka yi ta tafiya haka.
To ya batun da za tambaye ka aure, ka ce ba a samu wacce ake so ba ne ko kuwa ana ta tantancewa ne ko lokacin ne bai ba?
A na samu, amma kawai lokaci ne muke jira.
To masha Allah. Tun da kai jarumi ne ya kamata a ce ka yi guda biyu ne a jere.
Kai, gaskiya ba ta son kishiya.
To tun kafin ka auren ma ka fara tsorata?
Ai ka nema zaman lafiya tun kafin ka shiga. Saboda za ka shiga wani yanayi ne wanda ba a son rabuwa, sai dai kawai Allah ya kawo ba yadda za a yi.
To kiran wata tana nan tana ƙyasta ido ta ce in dai da gaske ne kuma da wata ta shiga ta bata biyu, kan fa ka sa gwiwan wata ya mutu daga to wannan anya ma zai iya riƙe guda hudun kuwa?
Gaskiya ba zan iya ba ma, don ban ma yi alƙawarin zan yi ba. Sai dai kuma wani hukunci na Ubangiji kuma.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
A bari mu ɗauki wannan layin. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malam wani barkan ku da ake kai da bako.
Barka da shigowa.
Yawwa, suna na Sabi mai shago Saminaka Rigasa.
Sabi mai shago, ka ji mu tare da bako.
Na ji ku tare da bako tsawon lokaci gaskiya.
To akwai wani tambaya da kake?
Kuma yana ta bayani sosai sosai. To kuma muna mai fatan alheri da kuma fatan Allah ya ci gaba da karfafawa.
To amin summa amin.
Yadda ya roƙa yana sai zama shi a duniya ma a san shi ba ma a Najeriya ba ko Kaduna. Gaskiya mu muna mai fatan alheri.
To masha Allah.
Sosai.
Ku tashi lafiya insha Allah.
To masha Allah. Wai wani ke tambaya cewa wai ya ansa wannan tambayan, wai waye gwaninka ko kuma madubinka a harkan, ya ansa ya ce Abdul ko?
Abdul M Sharif.
Ya ce Abdul M Sharif shine kusan inda ya ce batun harkan fina-finai ne yana ɗaya daga cikin wanda yake jin daɗin tarayya ko mu'amala da shi a matsayin abokin harka ko abokin sana'a.
Gaskiya.
A lamba wadda za ku kira mu akan ta ita ce 08145687335, 08 08145687335, ita ce lambar da za ku iya kira mu kai tsaye a kanta don yi ma shi baƙon mu tambaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna na Kwamar Sheshi. Ba cuta ba cutarwa.
Kwamar Kwamar Sheshi, ba cuta ba cutarwa.
Daga nan Don Kwata, Kaduna South.
To comrade, ka ji mu tare da bako ko?
Ina gaishe da ina ji wannan jarumin namu, ina gaishe da shi.
To jarumi yana amsawa.
To rayuwar duniya sai daman sai an jajirce tukuna.
Haka.
Sannan wani abubuwan rayuwa sai ga ya fito. Gaskiya na ji daɗin yanayin bayanin shi. Yawa, ina so yi mai tambaya ne.
To ina jin ka.
Yana yin waƙan biki ɗin nan saboda akwai kan wata da za ta angwance kwanan nan.
Za ta amarce.
To insha Allah.
Yana yin waƙan biki mana, kusan abin da ma ya fi ƙarfi.
To in yana waƙan biki da Allah in kafin ya tafi Allah ya ba mu lambar shi.
To zai karanta muku da kaiwa da sauran masu.
Saboda na ga yanayin waƙe-waƙen nashi kuma na burge, Allah ya ƙara basira.
To amin summa amin.
Suna na Kwamar Sheshi.
To shi ke da kwamar.
Ba cuta ba cutarwa.
To kwamar Sheshi, muna godiya ƙwarai da gaske. Ya ce na ya ji daɗin wannan karin waƙar ka wace kusan ɗazan na yi ƙoƙari in gani ma na ɗan Eh, na rera ta amma
Ka rera ta. Za ka iya ai. Sai mu tafi studiyon tare.
Eh, amma ban sha abin nan ba tukuna. Irin jus na mai warware. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, Malam Shehu Usman Shehu Gari da kai da wannan babban jarumi, ina muku barka da wannan lokaci.
To muna maka barka da shigowa.
Sunana Malam Yunusa Daranto.
To Malam Yunusa Daranto, muna sauraron ka.
Ma Ya'u Sharif, barka da ƙoƙari.
To Ya'u yana godiya.
Malam Ya'u, tambayar da nake so, na kabar mun abokin karanci ne ko mai gidanka, wato babban jarumi Abdul M Sharif. Sannan tambayar da nake so na yi a nan, na ji Malam Ya'u ya faɗi babban burinsa, yana buƙatar ya ce ya danna kowane jarumi. Shin zai ganin ga maza a gabansa da yawa, wani shirin da mara ɗaura kamar wayannan mazajen da suke gaban sa, domin fa akwai yaƙi ba a gaban shi ba. Wani tamara ya ɗaura shi akan haka? Ina masa fata alkhairi kuma Allah ya mai da shi gida lafiya.
To amin su amin, Malam Yunusa Daranto. Kuma in zan ari bakin shi Ya'u in ci mashi albasa, ai cewa yana fata ya haure ya zama duk duniya suna jin shi a cikin, amma bari baka ka amsa mashi da ka da lokacin ya riga ya tafi.
To ai na riga na faɗa ai. Saboda ina so ne zama jarumin da duk duniya kuma ana kallo na, ana ji da ni kuma.
To muna fatan Allah ya amsa lamarin. A kasancewar lokacin ya riga ya tafi, ban san ko akwai wani abin da kake so ka faɗi wanda baka riga ya ka faɗi ba, musamman tsakaninka da masoyanka. Kuma daga nan zaka karanta namban waya naka wanda kamar da wancan shi kwamar ya nema.
Gaskiya ne. To abin da zan faɗa yin masoya gaba ɗaya, albishir ne zan musu gaskiya. Saboda akwai wani tanadi da muke wa masoya masu kallon fina-finan Hausa yanzu haka. Shine wani fim da muke nan muke ƙoƙari muna so mu shirya shi, shine Da A Ce Ba Zuciya na Sharif Studio, wanda Abdul M Sharif shi zai ɗauki nauyin wannan fim ɗin.
Da A Ce Ba Zuciya.
Da A Ce Ba Zuciya.
To da me zai faru kenan?
Sai dai an kalla.
To me za ka ce masoyanka?
To gaskiya babu abin da zan ce masoya sai godiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi yadda suke nuna min in sun kira ni a waya ko kuma mun haɗu da wani a hanya. Mutum zai mun magana cikin fahimta, na yi abu kaza, waƙa ta burge shi ko fim kaza ya burge shi, gaskiya ina jin daɗi. Ko da na yi wani kuskure, na fi so mutum ya tare ni ko ya kira ni ya faɗa min, zan ji daɗi saboda zan gyara.
Kafin in sallame ka, ɗazun ka ce saboda masoyiya da ka yi alƙawarin aure da ita ba kai ba ƙara aure. Ina son kai wata ɗansu kalamai, na san tana sauraron ka yanzu, na soyayya wanda duniya za su tabbatar da cewa.
Wannan sirri ne gaskiya, abu wannan magana.
A to kana son ka doje, na san mai kallon mu zai ce to wancan an ce mata na kambu, ta riga ta da kambun kenan, ya riga ɗaure yawo.
Gaskiya ne.
To shi ke tun da ka tsorata da wannan, sai mu ce muna godiya ƙwarai da gaske Yawo ya Sharif da kasance da mu a cikin wannan shiri na fina-finai na tsawon awa guda. Muna fata Allah ya ƙara haske kuma ya ƙara nasara cikin sana'a.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu da sauran mu, sai mu ce muna godiya da ku duka wanda suke tura mana sako da kuma wanda suka kira mu a waya. A duka sai mu ce muna godiya. Sauran abokan aiki da suka taya mu aiki, aikin kawo gare ku kamar yadda kuka ji mu ko gan mu. A madadin ɗaya abokin aiki na wanda na karɓi masa ragamar yau, wato Salisu Umar Salinga, da wanda ya sada da ku a ɓangaren rediyo Abdulrashid Abdullahi Hasken Waƙa, shugaban shirin a rediyo Idris Mustapha Usman, ɓangaren talabijin Aisha Haruna, sai jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da Gasa da na jagoranci gabatar da shirin a wannan rana nake cewa da alkhairi. Bisalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba a bar su a baya ba.
Masu shirya fina-finai har da masu ba da umarni, tsara labari game da rubutawa. Kai ba nan shirin ya tsaya ba, shirin zai rinka sharhi da yin dalla-dalla akan fina-finai, kuma shirin zai rinka bin diddigi da baku bayanai akan halin da duniyar fina-finai take ciki. Da yake an ce duniya tumbin giwa ce, za mu rinka karanto muku labaran duniyar fina-finai don jin ta haka haihu a ragaya. Kai dai ya kasance da shirin fina-finai a kafar DITV da Rediyon Alheri. Nage daɗi goma.
Alheri Radio, mita 97.7 dai.
Ina masu kallo da sauraron kafar DITV Alheri Radio Kaduna, abin nema fa ya samu, domin kuwa kafar DITV tare da Rediyon Alkhairi ta.